Shiri na gaba.
Without saying anything, ta ce ba magana.
I don't need to say anything.
Ba a buƙatar buƙatar.
I have said all I need to say.
Iya role ɗin as Kareman shine zan yi.
Light, camera, action.
Sunana Aisha Mu'azu, kuma na daɗe a harkar fim, rediyo da talabijin.
Sunana Jamila Umar Turaki, wacce kuka fi sani da Jamila na Gudu, 'yar wasan Hausa.
Sunana Sha'aibu Idris Lilisko. Ni ne mataimakin shugaba na masu yin acting ɗin fim reshen arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Vice Chairman, Hausa Guilds Actors of Nigeria.
Kun san abin da ya kawo ku, wato neman zama taurarin gobe, wato Kannywood Next Movie Star.
Wannan abin da aka kawo na taurarin gobe abu ne wanda zai zama mana abin alfahari.
Gaskiya wannan shiri ya ƙayatar sosai, domin ina ji ya kamata ma a ce an daɗe da farawa, domin ita industry na Kannywood ya haɓaka yanzu, kuma duk da cewa dai akwai buƙatar a daɗa bunƙasa ta. Saboda haka ina ji wannan ba ƙaramin cigaba ne aka samu ta wannan ɓangaren.
Wato gaskiya wannan taurarin gobe da aka kawo mana, don kawo mana shi aka yi. Ba mu san da aka fara shi ba, mun san cewa abu ne wanda yake an sha wahala kafin a ɗora shi akan wannan system, amma mu mun tsince shi sama ta ka. Don haka ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alheri. Kuma wannan abu ne wanda yake mu kanmu mun san cewa daga yanayin tsarin da muka gani abu ne na ci gaba, da ba a neman ci gaban mu kwata-kwata ba za a neme mu a wannan guri ba, har a sa mana wasu kyaututtuka ma da cewa bajintar ka ita za ta kai ka ga wannan matsayi.
To, abin da muke dai buƙata na farko, muna buƙatar ƙwarin gwiwan shi wanda zai shigo, wanda a turance ake cewa confidence, domin shi ɗan wasan kwaikwayo yana buƙatar wannan sosai. Wannan ne ma tukunna zai fara bashi daman shiga fage kamun ya yi abin da zai iya yi. Na biyu sai kuma yanayin yadda zai gabatar da yanayin abin da aka bashi, wato characterization.
Ne ba ya yi tambaya. In na gama. So baya ga haka, abubuwa da za a duba, wanda alƙalan nan za su duba, abubuwa uku ne ƙwarara. Na farko, abin da muke kira a turance wato dialogue assimilation, wato iya riƙe zance na rubutacciya da ke cikin script.
Wasu sukan ɗauki daga yau zuwa har abada kafin su riƙe layi biyu na abin da aka rubuta. Wasu kuma a cikin ƙanƙanin lokaci za su riƙe duk wani abin da suka gani a rubuce, kuma idan an zo an buƙaci da su kawo, za su kawo dialogue nan ba tare da matsala ba. To yana daga cikin ababen da su judges za su duba, wato alƙalai. Na biyu kuma, character assimilation, wato shiga yanayin tauraron ko kuma gwarzon da ake so kai ka zama. Ina fata an fahimta. Yanzu za ka iya ɗauka watakila a script ɗin da ka ɗauka, ainihin dialogue ɗin da ke ciki na scene ɗin gaba ɗaya na mace ne a mazauninka namiji, ko kuma mahaukaci ne, ko ɗan sanda ne, ko ɓarawo ne, ko ɗan giya da sauransu. To ya za a yi ka tabbatar masu alƙalan nan da suke kallon ka, suke kuma ƙoƙarin tantancewa ko ka cancanci zama tauraro ko kin cancanci zama tauraron gobe, ka tabbatar musu da cewa kai wannan abin da ke cikin script ne. Na ƙarshe shine wanda yana daga cikin abin da ya fi komai wuya a acting, wato monologue a turanci. Yes, na san za a zo wajen. Monologue shine wato acting kai kaɗai, ko kuma maganar zuci, ko kuma salo na wato acting. Misali yanzu wani abu ya taɓa faruwa da kai, maybe alƙalai za su tambaye ka menene wani abu na wato tausayi da ya taɓa faruwa da kai sosai. To idan an zo wannan lokaci na monologue ɗin, a wannan lokacin ya kamata idan za ka ba su labari, ko kuma idan ma ba labarin za ka ba su ba, kana so ka nuna musu daga yanda suke jin labarin ko yanda kake nuna su fara jin tausayinka. Ina fatan an fahimta. Ina fatan an fahimta. Ko kuma ban san ko kun san su wato masu wato wasan ban dariya da suke yi akan stage ba, ko ba haka ba, wanda ake kira stand-up comedians. Wani lokaci ainihin abin da suke faɗan ba shi yake ba da dariyan ba, yanda suke faɗa shi ke ba da dariya. To wannan yana daga cikin abubuwa guda uku da za ku fuskanta idan kun shiga ciki kun haɗu da alƙalai. Ina fata an fahimta. Ina fata an fahimta. To shi kenan. Abu na gaba.
Yawo. Bismillah, sir. Okay, sir.
Daga script ɗin da ka ba mu, ko za ka ɗan
To, ban dai script ɗin is like farkon shi script ɗin is somehow divided into two, gida biyu ne. Labari ne akan wani movie haka to, amma ban san me ake so a ji daga gare ni ba akan script ɗin.
Ranka ya daɗe, ai kana gani na duk da haka yanzu ka san cewa akwai ragowar confidence a tattare da ni. Kawai dai ka san akwai wani abu da yake faruwa, wato wanda dole ne ko yaya kake kuma ko ya ka ɗauki kanka, akwai irin mutanen da in ka tunkare su kai da kanka cewa ka san cewa wa'innan suna gaba da ni nesa ba kusa ba, ka ɗan ji wani abu ya shige ka.
Bari in fara a matsayin namijin kenan. Sanninki mace, yauwa sannu.
Bari in nan dakatar katse ka a nan. Kar ka yi na mace.
Yauwa.
Kawai abin da za ka yi, kai namiji ne.
Namiji.
Ka ga budurwa kana so.
Yes ma.
Ya za ka yi mata magana? Me za ka yi?
Na. Salamu alaikum, sanninki. Da Allah ina tambaya ne. Da Allah a nan garin kike ko baƙuwa ce ke zuwa kike?
Are they in the wani irin mood suke ciki, na ɓacin rai ne ko?
Duk wanda, yawa, duk wanda kuma aka ce ya taho gida, ya taho daga makaranta, ya taho gida, ya samu mutane a tare a ƙofar gidansa, ai dole ya san akwai wani abu.
Ƙwarai ma kuwa. Okay.
Bismillah, muna jiranka.
Okay.
Sai ka ji labarin cewa abokinka ya je yana neman budurwarka.
Idan ya ƙwace ma budurwa a haka, zaka tsaya kai kana ciziya ya
Ai she asked me Without saying anything, ta ce ba magana.
Kawai kana ɗaura hannu a kai.
I don't need to say anything.
Ba a buƙatar magana ta.
I have said all I need to say.
Da irin rawar da na taka a ciki, zan iya ɗaukar kaina, kuma ba lalle ba ne in ɗauki kaina, saboda ban san kuma rawan da wani zai shigo ya taka ba, tunda ba a gabana zai taka na shi baran kai daɗe.
Iya role ɗin as Kareman shine zan yi.
Kana so ka zama ɗaya daga cikin taurarin Kannywood wani duniya take alfahari take kuma ganin su yau da kullum. Ga ka cikin wannan fili, kuma shi zai tabbatar da cewa za ka iya ko ba za ka iya ba. A Kannywood ɗin nan ta rabu kala daban-daban. Akwai mawaka, akwai kuma masu yin tsantsar fim. Tsantsar fim ɗin kake so ka ɗauka, ko kuma a'a, ka iya waƙa?
Tsantsar fim ɗin nake so.
Wannan script ɗin da aka ba ka karanta, ka karanta shi baki ɗaya? Kana buƙatar taimako a cikinsa ko kuma a'a, da za ka iya kawo komai da komai a kanka?
Eh, zan iya buƙatar taimako.
Na me kake buƙata?
Kamar in samu wata wani ce mata ya zama
Ɓangaren mace, wace ce a ciki? Habiba. Ah, bara in tura ki ga Jamila. Habiba, ka shirya? A nan ɗin nan, a nan za ka mana duk abin da ya kamata ka yi, ba za ka fita ba. Idan gudu ne ma a nan za ka yi, in tsalle a nan za ka yi, in kuka ne a nan za ka yi, in ihu ne a nan za ka yi, komai a nan cikin wannan cycle ɗin za ka yi, ba fita. A nan za mu tabbatar da za ka iya ko ba za ka iya ba. Bismillah.
Ina yin iya ƙoƙari na. Sai dai kawai ba na son ki tunanin da ke kowa.
Kar ka karanta. Ka kawo daga zuci.
Confidence, confidence. Kana ganin yanda ba karatu kake ba.
Ba karatu
To, ina ji, ina ji.
Ka doke Ali Nuhu a nan.
Yawwa, ka doke Sani Danja a nan.
Ka doke Zango duk a nan. Shi ma ka doke shi.
Duk kowa da ka sani suna acting, doke su. Muna so next Kannywood superstar vision 2017-18 a ce ku ne. Me za ka yi? Shi muke buƙata yanzu from the beginning.
Ina fatan kana taka rawan gani wajen haɗa lefen nan ko? Domin ba na son wani abin da zai shafi wannan al'amarin. Ina so na ga ka zama gwarzo akan haka.
Eh, ina yin iyayi na. Sai dai bana son ki tunanin cewar akwai wani abu da zai fi na kowa.
Saboda ni ban fi kowa ba kenan?
Ba haka nake nufi ba. Ina nufin ban fi kowa da suke cikin ƙauyen nan ba.
Da ka gaya min haka da wuri, da yanzu ba kai zan aura ba. Da an sa min rana da wani. Ba na son mutum da kowa ya fi shi.
Ce miki ne kowa ya fi ni? Ina nufin cewa ni ban fi kowa ba. Ma'ana akwai wanda ya fi ni, akwai kuma wanda muka zo kai fi shi.
Me yasa ni nake ganin babu wanda ya fi ka?
San kai ne, saboda kina ganin cewar kin fi so.
Mhm. Sai kai.
Kallon mu ake yi ba. Ke kuma matsalar duk inda za ki je sai kin saka kanki.
Kana tsoron a kalle mu ne? An fasa mana rana.
Duk da haka, amma ai akwai kunya ko?
Kai ka santa, amma ni na san kawai gani ga ka.
Kuma na san cewa Ali Nuhu ba zai yi acting ya lulluƙe hannunsa a baya ko.
Shiri na gaba.
Rumfarka ta kama da wuta fa.
Rumfata.
La ilaha.
Wai tsaya tukuna, ni ban fahimci me kike nufi ba. To ai ba laifina ba ne idan har kin isa da shi kuma kina takamar shi saurayinki ne wanda kike ji da shi, yake son ki, kike son shi, ki je ki same shi, ke da shi kuke da magana ba da ni ba.
Shirin da ya gabata.
Without saying anything, ta ce ba magana.
I don't need to say anything.
Ba a buƙatar
I have said all I need to say.
Iya role ɗin as Kareman shine zan yi. An tambaye ni ne akan cewar zan iya kawo abubuwan da suke cikin shi wannan script. Na ce a zan so a taya ni. Sai na ba da umarni a ɗauki macen ɗau namijin. Sai muka yi ni da babbar jaruman nan Jamila Umar na Gudu. So na kawo wannan kuma sai suka ƙara gwada ni da wasu 'yan acting haka, kamar irin na cewar ni miji ne yana da mata guda biyu.
A irin to, kin gane, ba wai haka ba ne, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa wanda ke ba za ki gane ba, amma ki haƙuri, ina sanar da ke, kin gane, irin kamar ko ta yi min sirri ko wani abu ko kuma ta fi ki wani abu da sauransu, kar ki kawo haka.
Ka zama munafikin mata kenan.
Eh, kar ki kawo haka, kin gane, ki haƙuri, in Allah ya yarda za a gyara insha Allah, ki haƙuri.
To gashi dai sallah ya ƙara. Ni fa wani leshi na gani ne gida. Wannan leshi gaskiya naira da duka ₦200,000. Ya za mu yi?
200,000? Haba dan Allah. Ba kya tausayin irin halin da muke ciki ne? Ki duba ba ke kaɗai na ajiye ba. Kin ga gata gaki kuma ga yara da muka tara.
Ka san ba za ka iya ba ka ɗauko ta?
To ai kin san mutum baya wuce kaddara da Allah ya kaddara masa. Ki ɗauka wannan kaddara ce. Kuma insha Allah zan yi ƙoƙari in miki daidai daidai, amma dai wannan yayi yawa. Ki ɗan rage ne, wannan wani abu ne wanda dai ba zai gagare ni ba miki. Tausaya mu.
Alhaji Abu, kana ina ne? Kana ina? Kana ina?
Ina zuwa.
To, rumfarka ta kama da wuta fa.
La ilaha.
A kai shi asibiti.
Kai shi asibiti huta.
Gaskiya ni ba ni da wani abu wanda zan ce ni ina da shi sauran ba su da shi da na dogara da shi da zan ce. Amma dai na san cewa ni a koda yaushe ina da yadda da wannan, ba zan taɓa yadda cewa kowa mutane sun zo kawai in ɗauka cewa ba zan taɓa ci ba, a'a, kowa ya try ɗin best ɗin shi, wanda Allah ya bawa daidai ne. Allah, da gaske kake ka bani?
Na baki, naki ne.
To dan koma a nan cycle ɗin nan.
Cycle zaki komai ki gama.
A nan cycle din ko tsalle zaki ki tsallen ki a nan, in gudu zaki ki gudu Kar ki fita
Eh, in gudu zaki ma, in ihu zaki ma, duk yana.
Shi ɗan wasan kwaikwayo yana amfani da abubuwa da dama. Yana amfani da fuskarsa, yana amfani da jikinsa, yana amfani kuma da kalamai.
Shine ake kira
So a inda kike tsaye, ki yi amfani da wa'annan wajen nuna wannan abin da kika yi yanzu.
Nan inda kike, misali gida ne ko kuma a kan kujera three-seater kike, duk abin da zaki a wajen zaki mana.
Bismillah, mu koma daga farko.
Ah, dan Allah, da gaske kake ka bani?
Na baki, naki ne. Wani irin rashin hankali ne wannan? Ya zaki shigo a guje?
Kin ga kuɗi ne aka bani.
Wannan kuɗin fa na waye?
Nawa ne, bani akai.
Aka baki? Wa zai iya baki wannan kuɗin?
Wani ɗan birni ne na haɗu da shi a mota. Mai kuɗi ne, shi ne ya bani.
Haka kawai daga haɗuwa da mutum sai ya baki wannan kuɗi masu yawa? Ki gaya min gaskiya don gidanku.
Wallahi bani yayi, cewa yayi ladan sauraron shi da ni.
Kuɗin me to ya baki?
Ya bani ne wai na sauraron shi da na tsaya ne.
Daga wannan abun farin cikin.
Ga mamanki ce ita?
Umma Hauwa ba.
Ita Umma Hauwa tana matsayin mamanki ne ko?
Eh.
Amma me yasa kike hararanta kafin ki bata amsa?
Harara?
Eh. Fada take yi miki.
Ba harara nake ba.
Ya kamata tsoro ya kamata ki ji a jikinki, ba hararanta ya kamata ki yi ba a matsayinta na mamanki.
Abin ne
An ce taurarin Kannywood. Kuna ganin abin da su Jamila na Gudu, su Halima Atete, su Aisha Tsamiya, su Hadiza Gabon suke yi a cikin fina-finai. A lokacin da aka ce musu action, suna canji dukkanin fuskokinsu da ra'ayi da irin yanayinsu su shiga cikin wannan karata din, su shiga wannan yanayin Na cewa su suna faɗakarwa ne kuma suna yin abin ne. So a lokacin da kike yi, ita abin da take nufi ana shine tana so ta nuna miki cewa idan kina magana da mahaifiyarki ko kuma mahaifiyarki tana miki magana, yaya ya kamata fuskar ki ta nuna? Ai ya kamata a ce kin nuna wani abu na alamun cewa wannan fa tana sama da ke ne, ba tana da ƙasa ba, ita ce ƙasa da ke ba, kuma mahaifiyarki ce. So ta kinga ta fi ƙarfin wasa, dole ne ki bata girmamawa kuma dole ki tsorata akan abin da take gaya miki, ko da ko wannan abin da kike yi ke ce kike yi da son zuciyarki. Kin gane? Yawa. So wannan ya kamata a ce kun fahimce shi, saboda shi ala hayya alan fitaccen jarumi yana nuna shi cikakke ne, ya iya. So nan an ce tauraro, kina so ki zama ɗaya daga cikin taurari. So ta yaya za ki zama ɗaya daga cikin wannan taurarin? Sai kin nuna wannan alamun taurarin a fuskarki, ya fita ya bayyana a ko'ina, an gani an san cewa ye wannan ta cancanta za ta iya. Shi ake buƙata, banda ainihin kuma shi dialogue ɗin da ake buƙata kamar yadda kika yi ƙoƙarin kawo shi, shi ma ya fita.
Ke ce kika dawo gida, ko in ce babanki ya kira ki, sai kina son Muhammad. Sai kina son Muhammad, sai ya ce gaskiya ba zai iya baki Muhammad ba, saboda Muhammad halin shi an duba an duba ba hali ba ne wanda zai iya riƙe ki, ya zamo ya riƙe ki a matsayin mata aurensa. Sai aka ce an baki Dauda ko an baki Musa, ke kuma watakila baki ma san ya kuke da shi ba, a'a wani dan uwan babanki ne haka. Ya zaki ji?
Eh to, zan shiga ruɗani da
Ba magana zaki.
Ba magana
Kawai ya za ki
Ki nuna.
zaki ba.
ji, muna so ki nuna mana.
Okay. Wallahi Abba ba na son shi. Wallahi Abba ba na son shi. Muhammad nake so domin mun fi dacewa da juna.
To sai kuma ga tsageranci sai ya shigo. Da ke da yarki a gida sai kika ƙwace mata saurayi, tana ƙoƙarin miki magana kika mata rashin kunya. Bismillah.
Wai tsaya tukuna, ni ban fahimci me kike nufi ba. A'a? To sannu anti. Ban gane ba. To ai ba laifina ba ne idan har kin isa da shi kuma kina taƙamar shi saurayinki ne wanda kike ji da shi yake son ki kike son shi, ki je ki same shi, ke da shi kuke da magana ba da ni ba.
Abin da ban yi tsammani ba shine ya faru. Lokacin da na shiga na miƙa musu script ɗina, suka min 'yan tambayoyi a kansa, sai na ga gaba ɗayansu suna fara'a suna dariya. Daga baya sai aka buga min wani misali.
‘Ya'yanka biyar kuma kana da ‘yan uba masu so su ga bayanka. Ka shigo gida sai aka ce maka wane ba lafiya. Wanda baya gida kuma aka bugo waya aka ce ya mutu. Ka kama hanya za ka je can, mota ta sake buge wani. Gare ka.
Ya za ka ji?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da me zan ji, da wannan ko da wancan?
To, mun gode.
Mun gode.
Ga numban ka ƙasa.
Dialogue delivery, you try. Try for dialogue delivery.
A little bit. Try for dialogue.
A little bit. A little bit.
A little bit. Oh, nawa ne ma?
003.
To alhamdulillah, duk wanda aka ce ya zo ya tantance wani akan wanda zai zama jarumi a matsayinsa shi ma na jarumi, so kamar ya kai ko ya isa shi ne ko? Isarka da kaiwarka shi yasa aka kira ka don ka zo ka tantance wani mai suna wanda yake so ya zama shi ma jarumi nan gaba.
Shiri na gaba.
Yawwa to.
To ba dai.